Wasiɗiya. To mu duk wannan bai dame mu ba. Shi kansa Ibn Taymiya din, bari ku ji shi waye shi tukunna kafin ya bada shaida akan wasu. Kamar daga bakin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su, wanda shi malaman Ahlus Sunna din kenan, wanda shi sunan shi a Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami. Sheikh Ibn Hajar Al-Haytami ya kawo a cikin littafinsa mai suna Al-Fatawa Al-Hadisiyya na shi Ibn Hajar Al-Haytami kenan, ba Al-Asqalani ba, Al-Haytami. Yake cewa Ibn Taymiya, yace kaga Ibn Taymiya abdun, wani bawan Allah ne, kazalahu Allah, da Ubangiji ta bar da shi, wa adallahu, Ubangiji ya ɓatar da shi, da ma'anau ya ɓatar da kansa kenan, wa amahu, ya makantar da shi, wa asammahu, ya kuruntar da shi, wa azallahu, ya ƙasƙantar da shi. Yace wa bizalika sarraha al'a'imma, wannan shine abun duk jagoran addini suka tabbatar, allazina bayyanu fasadihi wa ahwalihi, wanda suka bayyana barnan Ibn Taymiya wa ahwalihi, da halayensa, wa kazbi aqwalihi, da ƙarairayin da ke cikin zantukan Ibn Taymiya. Wa man arada zalika, duk wanda yake so ya san haka, to fa alaihi bi mudalatil kalam al-imam al-mujtahid, ya je shi ya bibi kalmar da babban malamin nan mujtahidi na Ahlus Sunna yi, al-muttafiq ala imamatihi, wanda duk Ahlus Sunna an yi ittifaqi akan cewa jagoran addini ne, waje alatihi, da girman sa, wa bulughihi maratibul ijtihad, da kuma isansa zuwa ga mataki na ijtihadi, wato Abul Hasan Subki, wanda shi ne Sheikh Abul Hasan Subki, wa waladihi, da kuma ɗansa Tajuddin Subki kenan, da kuma Sheikh Imam Izzuddin bin Abdussalam kenan, daga cikin da kuma sauran jama'a na zamanin sa din, da ma wasu su din daga mutanen Maliki, daga mutanen mina Shafi'iyyati wal Malikiyyati wal Hanafiyyati, da dukkanin jama'a da suke wa'annan bangarori din. Walan ya ce to walan ya qatasiru i'tiradihi al mutaakkir sufiyyati, shi Ibn Taymiya bai takaita zuwa ga kawai suka da zagi da cin mutuncin sufaye ba kawai, har ma itara da alamisir Umar bin Khattab, har ma ya iya afkawa iya zazzagin Umar dan Khattabi, wa Ali ibn Abi Talib, da Imamu Ali alaihi salam. Wal hasilu alla yuqamu li kalamihi waznu, abinda ake isa ganin cewa maganarsa ba a sanya mata wani ma'auni, bal yuru ma fi kulli wa'arin wa huznin. Dan haka maganarsa abun jefarwa ce, kuma abun jefarwa ce duk da bata ba da wahala, ma'ana da ɗaci, amma duk ɗan da abun jefarwa ne magana Ibn Taymiya bata da daraja. Wa yu'taqadu fihi annahu mubtadi'un, malamai suna kudirci a cikin ransu, aqidansu ne, annahu mubtadi'un, cewa shi Ibn Taymiya dan bid'a ne. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar, Ibn Taymiya dan wuta ne kenan. Dallun suka ce, yace annahu mubtadi'un dallun, shi dan bid'a ne batacce. Yace wa mudillun, shi kuma mai batarwa ne, duk wanda Ibn Taymiya batacce ne. Yace jahilun, Ibn Taymiya jahili ne. Galin, yace Ibn Taymiya mai yawan guluwi ne. Amalahu Allahu bi adli, yace Allah yayi masa adalcin sa. Idan kaji Ahlus Sunna ya ce Allah yayi wa mutum adalci, nufin Allah ya sa shi a wuta. Wannan shine su adalcin Allah a gurin su, shine ya sa mutum a wuta. Da ka ce Allah ya sanya Ibn Taymiya a cikin wutan jahannama. Yace wa ajirna min misli dariqatihi wa idatihi wa fi'lihi, yace mu kuma muna neman tsaro Ubangiji ya tseratar da mu daga irin hanyar, misalin hanyarsa da kuma aqidarsa da kuma aikinsa. To wannan shine Ibn Taymiya. Da aka irin mutumin da waɗannan malamai manya-manyan Ahlus Sunna suka ittifaki akan cewa mutumin banza ne, batacce ne, dan wuta ne. To idan ya faɗi duk wasu zance da ya faɗa akan yan Shi'a Imamiyya, wannan duk ba zai dame mu, zai tayar da hankali ba, saboda a cikin gidansu ma ba a bar shi ba, gidan sunnancin ba su bar shi ba, sun faɗi yanda yake. Da haka amma abin da ya ƙoƙarin harrafawa din a ciki za mu ji, bari mu saka shi kaɗan, in ya so ya faɗa wani abin da nake so yin haɗa sai ba da amsa a tare insha Allah.
Abinda Ahlus Sunna suka ruwaito daga a'imma na Ahlul Bait.
Yawa ba shi ba, kafin wannan magana da zai faɗa din, akwai magana da ya faɗa akan cewa 'yan Shi'a su ne nasibai, ana sunna su ne nasibai. Har abada ba haka bane. Wannan son zuciya ne irin naka ya kai dan Izala. In ban da son zuciya, ta yaya zaka ce dukkanin Ahlus Sunna shine nasibi a gurin? Ba haka bane. Mu a gurin mu dukkanin mustalahat din mu, mustalahatu shi'iyya, kowanne akwai ma'anansa. Idan aka ce mutum al'amma, ana nufin kowa wanda ba Ahlus, wanda ba Shi'a ba, da ma gama garin mutane da talakawa da ɗalibai, duk amma ne wannan wanda ba Shi'a ba. Amma idan aka ce ko mutum nasi, shine allazi yujahiru bi adawati Ahlul Bait alaihi salam, wanda ke bayyanar da adawarsa ga Ahlul Bait. Wanda shi duk abin da littattafan malaman Ahlus Sunna suka ittifaqi a cikin sa, in banda Ibn Taymiya, wanda shine ya zo shi harrafa kauli, ya zo ya caccanja al'amurra, ya kirkiro ƙarairayinsa akan cewa wai wanda ya ce Abubakar ya fi da sauransu da sauransu, wanda kuma duk wannan din sharrinsa ne kawai. Wannan shi kuma alhamdulillah ne mun yi bayani akan matsayin malamai daga gare shi. Da aka magana sa daman ba abun ɗauka bane, ba abun tabbatar ba, tunda shi ya shigo da shi, mu shi san ka shigo da shi. Amma da ba za ba ma buƙatar Ibn.
Ibn Taymiyyah ma cikin magana addinin musulunci gaba ɗaya. Da haka duk wanda yake kin ahlul baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake bayyana da gaba a gare su, irin kaman za mu ce irin wannan zamani, irin su Ahmad Gumi wanda yake bayyana da gaba.